Ka ambaci muhimmanci na tashi tsaye da addu'o'i da ribanta waɗannan kwanaki masu albarka. To sai muka ce to malam, gashi ana cikin wani mawuyacin hali. Ya yi kallon tasirin addu'a musamman ga ƙasa ko ga jihohi da waɗanda ake shugabanta? Domin abin da sana kawo magana, gwamna daga cikin gwamnonin nan na arewa, amma ɓangaren da ba musulmi ba, na gani wani gwamna ba musulmi ba, ba na son sai na faɗi sunan shi, ya biya wa mutane 500 da wani abu kujerar aikin hajji. To in ba a yi sa'a ba, wani dama har da gayya sai na ga ya rubuta yake cewar abin da gwamnonin arewa, arewan kenan, ba lalle su iya yi ba. To kuma jihar sama ba ta da irin ƙalubale cikakke irin waɗanda jihohin da ake da fitina take. To in ba a yi sa'a ba, sai ga jihar da ake da fitina bai himmantu ma neman ma jihar shi mafita ko da ƙasar baki ɗaya ta hanyar bayan Allah su je su roƙi Allah dan ƙasar ta zauna lafiya ba. Ban san malam me zaka ce akan wannan ba.
To ka san shi a shugabanci galiban abubuwa guda biyu suke tafiya.
To.
Akwai shugaba, akwai masu ba shugaba shawara. Su suke gudanar da mulki, tare ake gudanar da mulki. Ko da masinja ne, in dai ya kai matsayinsa ya je ba shugaba shawara, to tare ake mulki da shi. To akwai wanda za su iya ba da wannan shawarwarin. Kamar yanzu shi wannan tana iya yiwuwa akwai wasu daga cikin musulmai waɗanda suke kusa da shi suke ganin cewa idan ya yi haka, to a matsayinsa na wanda ba musulmi ba ya sauke haƙƙin nauyin musulman da yake kansa wanda yake shugabanta.
Na'am.
To kaga yanzu zai musulman za su ja musu adalci. Ko kowace jiha ce, in dai gwamna ya yi ƙoƙari ya kai mutum 500 daga cikin waɗanda suke da saɓanin addini da su, ya kai su aikin haji, to ka san ko ai ya musu adalci.
Ya kai su aikin hajji.
To kaga wannan min babin sauke nauyi ne, tana iya yiwuwa ya kai su a dalilin wannan. To amma idan ka ɗauki a misali na irin yadda ake kaiwa mutane aikin ibada, malamai don su je su yi addu'a wani abu, kamar yadda na faɗa na ce ko shugaba ba zai kai su ba, to ya himmatu da al'amarin addu'a a jiharsa. Akwai gwamnonin da suka himmatu da al'amarin addu'a kuma kullum a kanta suke, kuma sun ƙi yadda su kauce daga kan wannan addu'ar, kuma suna zaune lafiya da mutanensu, suna zaune lafiya da al'umma, suna zaune lafiya a cikin jihar. In ma wani abu ya faru, abu ne da ake tsammanin zai faru wanda ake za a yi asarar rayuka da dama, sai kaga abin ya zo Allah ya takaita abin da zai faru, sai kaga Allah ya takaita shi.